Wato yau bari mu ari wannan kalmar da Ɗan Bilki Kwamanda ya saba amfani da ita akan mutane, mu juyar da ita zuwa kansa, domin yau babu wanda dace da shi irinsa. Wato idan kana neman mara albarka, haihuwar asara, ɗan akuya irin na siyasa, idan ka samu Ɗan Bilki Kwamanda, ka kai magariyar tikewa da irin abin da Malam Bature ke cewa end of discussion. Wallahi azim, ko mafarki na yi na ga yau ga Ɗan Bilki Kwamanda yana zagin Vice President Sanata Kashim Shettima, wallahi idan na farka sai na sadaka, domin na san cewa na yi gamo da aljanu ne a mafarki na. Na san na yi mummunan mafarki. Saboda haka yau ka ɗauki Ɗan Bilki Kwamanda, ka ɗauki irin alherai niki-niki da Vice President Sanata Kashim Shettima yawa Ɗan Bilki Kwamanda. Yau a ce Ɗan Bilki Kwamanda shine ya fetsare idanuwansa, shine ya sa wa zuciyarsa dattin shakiyanci. Wai a ce yau shine yake zagin Vice President Sanata Kashim Shettima. Wai da yake Ɗan Bilki Kwamanda mara kunya ne, mara albarka irin na siyasa. Wai har an zo an masa martani, wai yana magana cewa zai dawo za a ji shi. Idan ba a ji ka ba, Allah ya tsine maka albarka, Ɗan Bilki Kwamanda irin na siyasa. Wato duk wanda yake arewacin Najeriya, musamman Kano in particular, ba mu san Kashim Shettima ba, a bakin Ɗan Bilki Kwamanda muka fara jin Sanata Kashim Shettima. Ba mu san alheransa da yawa ba, ba mu san amfaninsa da yawa ba, a bakin Ɗan Bilki Kwamanda muka fara ji. Wannan shi yake nuna maka idan har Ɗan Bilki Kwamanda ya iya fitowa shekaru da dama ya faɗi alherinsa, ya faɗi martabarsa, ya faɗi darajarsa, yau menene dalilin da zai sa Ɗan Bilki Kwamanda ya manta da dukkanin wannan tarin alheran na Vice President Sanata Kashim Shettima da ya faɗa da bakinsa, ya zo yau kuma yana zaginsa? Jama'a, bari in gaya muku daga cikin manya-manyan halacci, manya-manya tima-timan halacci da Vice President ya masa, wanda bana tunanin akwai wanda Vice President ya ɗaukaka da mahimmanci da daraja da martaba irin Ɗan Bilki Kwamanda a arewacin Najeriya ko a jihar Kano. Wallahi lazim, abin da VP ya riƙi Ɗan Bilki Kwamanda da shi, irin riko da yawa 'ya'yansa ne. Lokacin da Ɗan Bilki Kwamanda ya je ya ɗauko rigimarsa da mutanen jihar Kaduna, ya je ya musu shakiyanci irin na siyasa, ya dabdala a kansu, suka tattaya mar baya da buloli, suka zazzabga masa tsangarori yadda ka san suna zabgawa dawaki, yadda ka san ana dukan jaki, haka suka yi raga-raga da shi, suka taya mar fatan baya. Ihu ya dinga yi, ciyan sukari ne da shi. Ihu ya dinga yi, ruwansa ya tashi. Haka suka dinga zuga mar buloli, haka muka dinga tausayinsa, muna jimami. Mu jimami kawai muka yi. Amma abin da Vice President Sanata Kashim Shettima ya yi wa Ɗan Bilki Kwamanda a wannan lokacin, wallahi idan Ɗan Bilki Kwamanda yana da uwa da uba a raye, wallahi ba za su yi masa ba. Yasa aka ɗauko Ɗan Bilki Kwamanda ya dawo da shi Aso Rock, ya ajiye shi, ya ce ya huta. Abinda Ɗan Bilki Kwamanda ya karɓa wajen Kashim a lokacin, naira miliyan 50. Idan Ɗan Bilki Kwamanda ya isa ya zo ya karyata cewa Vice President a wani lokacin bai bashi kuɗi naira miliyan 50 domin ya kula da kansa, domin ya kula da iyalinsa, domin ya manta da raɗaɗin wancan iskancin da aka yi masa a jihar Kaduna. 50 miliyan naira. Baban Ɗan Bilki Kwamanda zai ɗaukar naira miliyan 50 ya bashi ne? Mahaifiyar Ɗan Bilki Kwamanda za ta iya ɗaukar naira miliyan 50 ta bashi ne? Ka je ka tambaya ka ji irin hidindimu da Ɗan Bilki Kwamanda ya samu wajen Vice President Sanata Kashim Shettima. Ya wuce wulakanci wajen Ɗan Bilki Kwamanda, inda Ɗan Bilki Kwamanda ɗan halak ne a siyasa wallahi. Daga ƙarshe barin gaya muku, abu ɗaya ne ya haɗa Ɗan Bilki Kwamanda yau da Sanata Kashim Shettima ya fito ke masa wannan zagin. Kuɗi ya nema wajen Vice President Sanata Kashim Shettima ya bashi. Ya ɗauko kuɗi, naira na gugar naira, wuri na gugar wuri, naira miliyan 5 cas ya bashi. Ya gaya masa yana so ya sai magani, yana so ya kaza, yana so kuɗin ya faffaɗi ƙareren da zai faɗa. Aka ɗauko 5 miliyan aka bashi. Wannan miliyan 5 ɗin da aka bashi ce ba ta yi masa ba, saboda VP ya saba bashi manyan kuɗi. Yau kuma an bashi ya raina, shine ya fito yana wannan zage-zagen. To yanzu ko uban da ya haife ka ne, yana ma yau yana ma gobe. Wata ran ka zo ka ce ma bai maka yadda ya saba ma ba, ma ca ba zai ba duka. A bai wai ma yadda ya saba ma ba, za ka zage shi?
Ubanka zai iya ma haka? Saboda haka lalle an yi ɗan akuya irin na siyasa, mara albarka irin na siyasa, Ɗan Bilki Kwamanda. Wallahi azim, idan baka gyara halinka ba, idan baka ba BP haƙuri ba, wallahi sai ka kwashi kashinka a hannu.